Baya ɗaukan mace da daraja har in dai ta fannin abokanansa ne. Abokanan shi sun fiye mashi komai. In ban yi ƙarya ba, na ji ya taɓa cewa ma abokanansa sun fi iyayensa. Ita ke so na aure ta, ba ni nake so na aure ta ba. Ita take takura min, bare ma ni kara nake mata. Ina mata kara, ita ba ta san ina mata kara ba da yake duhun kai take da shi. Sunana Hafsat Sarki. Na haɗu da saurayi ɗina, ko in ce na haɗu da ex ɗina through aboki. Abokin shi abokina ne. Ya ganni a gurin abokin shi. A nan ya ganni ya ce yana so na. Wanda ya tambayi abokin shi wannan wace ce, ya ce ƙawarsa ce. Ya ce to shi ya ga budurwa ya ga mata. To daga nan muka exchange number. Lokacin ma shi ya karɓa wayana ya saka number shi a wayana, sannan kuma ya yi flashing sai ya save number na.
Shin waɗanne dabaru ne ya yi amfani da su wajen sace zuciyarki?
To gaskiya dabarun da ya sace zuciya na ba zan iya sanin shi ba, saboda ni ma kaina kawai na faɗa soyayyan shi ne, ko in ce kafin in faɗa soyayya da shi sai da na tabbatar ya min alƙawarin aure tukuna sai na fara soyayya da shi. But lokacin sai da muka yi wata 2 muna friendship, wanda shi a gurinsa soyayya ne, ni kuma na ɗauke shi aboki, wanda har ya min complain me yasa nake mai abubuwan abokanai alhali shi ga yanda yake so na. Wanda na ce mashi to za ka aure ni? Dan ni bana yin soyayya ko bana zurfafa soyayya ta ba tare da na san mutumin ko ni zai aure ni ko ba zai aure ni ba, don ban so in zo in fara son ka kuma ba aure na za ka yi ba in zo in shiga wani matsala. A lokacin ya min alƙawari ya ce zan aure ki, in kin ga ban aure ki ba to ɗaya daga cikin mu ne babu. Na miki alƙawari zan aure ki, don Allah ki so ni kamar yadda nake son ki. To daga wannan lokacin na tura son shi, na koyi yadda nake son shi, har zan iya ce maka ma da na fara son shi har so na har ya fi nashi yawa.
Shin yana kashe miki kuɗi ne ko kuma akwai wasu nau'in kulawa da yake baki ta daban?
Batun kashe kuɗi gaskiya babu, ba wannan gaskiya ba mu gina soyayya ta da shi a ya ringa bani kuɗi ko ni in ringa roƙon shi kuɗi ba. Asali ma gaskiya zan iya ce maka ₦5 ɗin shi ban taɓa ci ba, ban taɓa cin kuɗinsa ba, kuma ni ban taɓa roƙon shi ba. Duk talaucin da zai kashe ni ban taɓa ƙiran shi in ce mashi wane kaza don Allah ina cikin talauci samun kuɗi ba, ban taɓa yi masa ba. Shi kansa ya san abu daidai ai. In kana soyayya da yarinya ko ƴar ɗangote kake soyayya da ita, kai ka san akwai wasu abubuwan da ba lallai iyayenta ba ne za su yi mata. Kai mai hankali, kai kana soyayya da yarinya kuma kana son yarinya ta zamto idonta ba zai yi rawa ta je ga wasu ba, to za ka ringa need wasu ƙananan need ɗinta za ka ɗauke ka ringa taimakawa kana ba ta. To gaskiya ni maganan kuɗi bai shiga tsakanina da shi ba har rabuwar mu ta zo, ₦5 ɗin shi ban ci ba.
To shin shi ya nuna miki soyayya kamar yadda kika nuna masa?
Gaskiya batun nuna soyayya da na nuna masa, in za a sa a sikeli a ce how many percent ko a ce ya percentage ɗin soyayyar da ya nuna min da nawa, gaskiya nawa zai fi nashi nauyi, sabida shi kamar ya ɗauki soyayyan kamar wasa. Lokacin da ya ga na faɗa, lokacin da kafin in faɗa soyayyarsa, gaskiya na samu kulawa. Ba a kwana ɗaya bai neme ni ba, ba wai kuma wai ƙira ba da yake na gaya maka ba mu gina soyayyar mu a ƙiran waya ba. So zai min magana, zai chat ɗina, zai ji ya nake, ya dai kwantar min da hankali in ko ina cikin ko ɓacin rai ko ina cikin irin damuwa haka, irin in ya san muryar da ina cikin damuwa, ya san muryar da ina cikin nishaɗi, ka gane? To da ya zo ya ga na faɗa tarkon shi da ya gina min na son shi, sai abubuwa suka ja baya. Na gaya maka a baya sai na yi sati wata ɗaya ban yi magana da shi ba. Sai ran da ya ga dama ya bushi iskan shi ya tuna yana da budurwa mai suna Hafsat sai ya zo shi ya kula ni.
Me yayi zafi kuma aka samu saɓani?
To saɓanin da muka samu zan iya ce maka through abokanansa ne. Ya ba wa abokanan shi dama sun shiga soyayyar mu, ya ba su ƙarfi fiye da yadda ya ba ni, sannan kuma ya ba su yadda fiye da ni zan iya cewa, sabida Abokanansa sun taka rawa sosai a soyayyar mu, wanda zan iya ce maka su ne suke gaya mashi ya kula ni ko ba zai kula ni ba. Saboda shi wani irin mutum ne wanda ya yi believing da abokanai, yana bautawa abokanai, yana daraja abokanai akan mace. Shi baya ɗaukan mace da daraja har in dai ta fannin abokanansa ne. Abokananshi sun fiye mashi komai. In ban yi ƙarya ba, na ji ya taɓa cewa ma abokanansa sun fi iyayensa. So kaga mutumin da zai faɗi wannan maganan, to ya ce ma sun fi iyayen shi, bare kuma ke wata budurwa banza.
Shin ke mene ne tsakaninki da abokin nasa?
Ni ba komai tsakanina da abokinsa, saboda ni ma abokina ne. Ban taɓa jin feelings na soyayya ma shi ba, ban taɓa kuma tunanin wai zan so shi ba. Ka san abokanan saurayi, ko in ce abokanan saurayi wanda suke son 'yan matan abokanansu, zai yiwu ya nuna min sign sosai, ya nuna min sign na cewa yana sona, ni ban fahimta ba, da yake ba ta shi nake ba, kuma ba wai na damu da in sani ba. To zai yiwu ya nuna mini yana sona, ni ban sani ba kuma ban fahimta ba, wanda har abokin shi ya zo ya shiga ciki, shi bai samu dama ya furta nashi ba.
To ba kya ganin shi ba shi da laifi, su ne abokan ne masu laifi?
Sosai ma kuwa, da na so in mishi uzuri saboda na san shi mutum ne wanda yake believing da abokanai, duk abin da abokanansa suke so shi yake so, ko da baya so yana so. So na so in mai uzuri, to sai wani abu ya zo ya faru wanda ko da na yi niyyar mai uzuri, uzurin ba zai yiwu ba, saboda na ji maganganu wanda ya yi a kunne na, ba zuwa aka yi aka gaya min ba. Da zuwa aka yi aka gaya min, zan iya rantsewa da Kur'ani ƙarya ake mai. To da kunne na na ji abubuwan da ya faɗa. To duk saurayin da zai zo ya yi magana a bayanki, wallahi ba son ki yake ba. Duk irin ƙaryan son da zai zo yana nuna miki, ko da wanka yake miki da gwal, ko in ce ba shi da aiki kullum yana siya miki zinare ne, billahi lazi har inda zai je bayanki ya zo yana zagin ki ko yana faɗan aibin ki, billahi lazi ba son ki yake yi ba. To abin da ya faru da ni, da na lokacin da abun ya faru, na ɗan mishi uzuri saboda zan iya cewa zai iya bin bayan abokanansa saboda ya kwantar masa da hankali. Ka san in abokanai in suka nema su yi rikici, za su nema su ɗaga mishi hankali. So zai iya tunanin bara ya fara kwantar masu da hankali kafin ya zo kaina. To abubuwan da ya faffaɗa gaskiya ba zan iya yafe mishi ba, kuma ba zan iya mai uzuri ba, saboda wannan cin zarafi ne, cin amana ne ƙarara, da kuma wulaƙanta ƴa mace, da sanin darajar ɗa da ƴar ɗan adam, da kuma sanin darajar ƴa mace. Saboda ko ba komai mace ce ta haife shi, kuma ya taɓa yin aure, kuma mace ya aura, kuma ya haihu, kuma ya iya da ƴa mace. Me yasa bai yi tunanin ya halin ya ƴarsa za ta kasance in ya ce zai ringa yaudaran 'yan mata ba? Saboda wannan yaudara ne mai tsanani, yaudara ne mai tashin hankali, yaudara ne wanda aka yi shi aka ci zarafi, aka yi wulaƙanci, aka wulaƙanta ƴa mace, aka ci zarafin ƴa mace. Duk macen ta san darajar kanta, ta san ita kuma mace ce, in ta ji labarin nan dole ta tausaya min saboda inda na tsinci kaina da abubuwan da ya faffaɗa wanda ni kaina da a ce ban ji da kunnena ba, zan ƙaryata. Na ji da kunnena ma na ƙaryata, nake cewa wannan ba shi ya faɗa ba, saboda abubuwan sun yi nauyi da yawa.
Amma mene ne abin da ya miki?
Gaskiya abin da ya min ba abu ba ne mai daɗi, ba abu ba ne wanda yake da sauƙin faɗa, ba abu ba ne wanda yake da, me zan ce maka, yake da farin ciki, sabida tozarci ne da cin amana tsantsa da kuma munafurci da kuma ha'inci. Sabida lokacin da na abin da ya kawo silan maganganun da ya yi mini, na siya mashi glass, sai abokin shi ya ɗauka ya sa. Sai na yi snapping na tura mishi, na ce mishi, Me yasa na siya maka abu ka bar abokinka ya sa, kai ba ka sa ba? Da a ce kai ka sa na gani a idonka shi ya saka, ba zai dame ni ba. To me yasa ka bari shi ya fara sawa, kuma ni ba shi na siya ba, kai na siyawa, tunda kai ne saurayina, shi abokina ne. Me yasa za ka bari ya ringa samun abin da na siya maka a matsayin ni budurwarka na soyayya?" A wannan lokacin sai ya ban haƙuri, "Ki yi haƙuri, wallahi ni ma ganin shi na yi da shi Amma in sha Allahu in ranki har in ya ɓaci, ki yi haƙuri baby, ba zan ƙara ba. Haka ba zai ƙara faruwa ba. Dama ina shiga chat ɗinmu, ya je ya shiga chat ɗinmu ya karanta, ya kira ni yana tambaya. Ni na yi mamaki ma da na ga ya kira ni, ban da numban shi. Wai yake ce mini wai nawa ne glass ɗinki? Kawai sai na kashe wayana. Sai ya ƙara min text, nawa ne glass ɗinki? Sai na ce mishi ya je ya googling ɗin shi in zai siya. In ko bai da kuɗin siya, ya tura min akan numban shi in tura mashi kuɗi ya siya. Sai kawai ka gane irin ka san mace, rai ya ɓaci, muka ringa exchanging word da shi, muka ta tura juna text mara daɗi hakan nan, har nake nuna masa cewa ai abubuwan da ya yi mini na abubuwan da ya ƙulla-ƙullen da yake yi don ya raba ni da wane kaza duk na sani. In Allah ya yi wane kaza mijina ne, ko zai mutu sai na aure shi. In ya ga ban aure wane kaza ba, dama Allah ne ya rubuta ba zan aure shi ba, wai iyawansa ba ne ya sa ba zan aure shi ba. To shi a wannan maganar da na yi kamar challenging ɗinsa na yi, wanda shi mutum ne wanda baya so irin a ce shi ƙasƙantaccen mutum ne, irin mutum ne wanda shi yana so a ce shi ke da power, shi yake winning, ba wai mutum ke winning ba. A wannan lokacin sai ya ce na yi challenging ɗinsa, sai ya nema a lokacin, ka gane, ya san zan neme shi, sai ya sauri ya ɗau wayan ya yi blocking ɗina. Wanda na gaya wa ƙanwar mamana, na ce ni fa kamar wane kaza ya blocking ɗina. A lokacin take ce min wane kaza ke da shi kika yi faɗa? Na ce a'a. To wane kaza ne ya blocking ɗinki, ba wai ex ɗinki ba ne ya blocking ɗinki. Dan ni ba zan iya ce mishi saurayina ba saboda ya riga da ya fita a saurayina, ex zan ce masa. So sai dai sai ba ex ɗinki ba ne yayi blocking ɗinki, sai dai ko abokin shi shine zai yi blocking ɗinki, but bari in kira shi. Ta kira shi suka yi magana, sai yake ce mata ai shi ba shi ya blocking ɗina ba, zai yi wane kaza ne ya blocking ɗina, but bara ya kira shi ya ji me yasa ya blocking ɗina, ya yi blocking ɗina. Shikenan sai suka kashe waya, suka gama magana suka kashe waya, har ƙarfe 9 ba a yi unblocking ɗina ba. Sai wata ƙawata Aisha ta kira ni take ce mini, Hafsat, har yanzu wai wane kaza bai neme ki ba, kun sulhunta abin da yake faruwa? Sai in ce wallahi kuma har yanzu bai yi unblocking ɗina ba. Tace to bara na kira shi. But ta ce mini, Hafsat, bari ina so ki ji wasu abubuwa da kunnen ki, saboda na san a lot of abubuwa zai faru kuma wanda ina so in ji a kunnen ki. Na san ni babbar ƙawar ki ce, aminiyar ki ce. Na san in na gaya miki abu akan gayan nan ba yadda zaki ba. Ina so ki ji da kunnen ki. Allah dai kawai ya sa zan ji da kunne na. Sai ta kira shi a waya. Da ta kira shi a waya, da ba a yi niyyar ɗaukan wayan ba, ko su ne suka ce ya ɗauka ya ɗauka. Ai tun bai yi niyyar ɗaukan wayan ba. Sai take suka gaisa, yayi take ce masa me yasa ka yi blocking wace kaza? Sai ya ce blocking kuma? Sai can daga wannan daga can sama sai na ji ana cewa ko ajiye min kwano ne ko miƙa min menene, kawai sai ya fara. Za ta raina min abokanai na, ita wace ce mace ko ƴar kwal ce ba ta isa ta raba ni da abokanai na ba, ba ta isa ta raba ni da abokanai na ba. Ita ta sa abokanai na a gaba, ita burinta kawai ta raba ni da abokanai na. To bara in gaya mata, matata ma da muka rabu da ita akan abokanai sai na ci mata mutunci, bare kuma wata budurwar banza, wata budurwar banza. Ni bana yadda a raina min abokanai na. Abokanai na su ne gata na. Ni ina ji da abokanai na akan mace. Ni zan iya wulaƙanta mace akan abokanai. Ni abokanai sun fiye min akan wai wata budurwa ko kuma in ce mata. To ni bara ma in gaya miki Aisha, ni matata ma ba ta isa ta raina min abokanai ba, bare kuma wata budurwar banza. Bare ma mu daina raina wa kanmu wayo. Ni fa Aisha daman ba son ta nake ba. Ita take forcing ɗina into relationship ɗin. Ni daman ba ƙaunarta nake ba, ba son ta nake ba. Ita take forcing ɗina. Sannan kuma tana zuwa tana gaya mutane zan aure ta. Yaushe nace zan aure ta? Ni ban taɓa mata alƙawarin aure ba ko ban ce zan aure ta ba. Ita take so na aure ta. Oh my God. To kaga ita ke so na aure ta, ba shi ba, ba ni nake so na aure ta ba. Ita take takura min, bare ma ni kara nake mata. Ina mata kara. Ita ba ta san ina mata kara ba, da yake duhun kai take da shi. Duk abubuwan da nake mata. To.
Son da nake nuna mata kara nake nuna mata saboda na ga yadda take so na, ban son in sa ta a wani damuwa. Ni ma bari in gaya miki, yanzu aurena ya kusa, zan yi aure. Yarinyar da zan aura ma tun kafin na auren matata ta farko muke tare da ita, don haka yanzu ita zan aura. Waye waye har da wani ina da 'yan mata buhu buhu, but yanzu na yi blocking ɗinsu gabaki ɗaya saboda ina so hankali na ya tsaya a mutum ɗaya. To ya Allah na, to kaga irin wannan abubuwa, gaskiya wasu abubuwa ba zan iya tunawa ba, don a lokacin zan iya ce maka na yi suman zaune, don ya faɗa maganganu da yawa wanda na iya ji kenan, wanda a lokacin wallahi wallahi in ba wai samun aka yi na ji ba, wallahi wallahi zan ce da ace in ta sani ita ƙawata, da ace da ta gaya min wannan maganganun, billahi lazi tallahi ba zan yarda ba. To shi kansa ya san bai san ina ji ba. Shi kansa ya san cewa ƙawata in ta gaya min cewa ga abin da ya faɗa, ya san cewa zan ƙaryata, shi yasa ya faɗa haka. Shi yana ganin ya faranta wa abokanansa, ni kuma ya musguna min. Kuma the worst part ɗin, a gaban abokanansa ya ringa tsinka ni, ya ringa ci min mutunci don ya faranta wa abokanansa. To kaga irin auren irin wa'annan mutanen bai da amfani kwata-kwata. Mutumin da yake bauta wa abokanai ai bai da amfani. Ba amfani ma ka aure irin jahilan mutane irin wannan, don wannan jahilci ne. Mutum mai ilimi, billahi lazi summa tallahi, ba zai abin da wannan mutumin yayi ba. Mutum mai fuska biyu, wallahi summa tallahi na yi mamakin shi. Na tsana kaina da na so wannan mutumin. Na tsana kaina, na tsana kaina. Shi yasa nake roƙon Allah, da a ce Allah zai saukar da wahayi ya ce me ake mutum mai bawa yake so. Wallahi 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 so nake a goge min a rayuwar da na yi da wannan mutumin, saboda rayuwa da irin wa'annan mutanen munafukai, wallahi wallahi ba abu ba ne mai kyau. Mutum shi ma zai kasance ba a cikin tsaro ba. But ya san cewa Allah na ganin komai. An zalunce ni, an zalunce ni, ko wallahi ba zan yafe ba. An ɗaura min sharrin da ba nawa ba, ba zan yafe ba. An ci mutunci na, an tsinka ni, an wulaƙanta ni, shi ma ba zan yafe ba. Wallahi Allah na ganin kowa. Sannan kuma billahi lazi summa tallahi, wallahi sai Allah dukka gabaki ɗayansu, duk wanda yake da sa hannu akan abin da aka min, insha Allahu a gaban Allah sai mun tsaya kowa ya maimaita abin da ya yi.
Amma da ta tabbata kin ji wannan magana, shin wane hali kika shiga kuma me kika yi har kika samu zuciyarki ta yi sanyi?
Gaskiya ba zan iya ce maka ga irin halin da na shiga ba, sabida na shiga hali mai tsanani wanda duk wanda ya ji labarin halin da na shiga, har in ya ga yanda nake ma, har akwai wanda ma suke cewa ni ba mutum ba ce, sabida wasu suka ce da ace su ne aka yi wa haka, da yanzu suna gadon asibiti. Gaskiya lokacin da abin da ya faru, na yi suman zaune, na suma sosai, wanda kuma kuka bai zo min ba, wanda kuma ina buƙatan kuka a wannan lokacin. Kawai na shiga ɗaki na rufe, na yi kalla gabar, na yi sujjada. First thing abin da na fara tambaya, sorry, abin da na fara roƙon Allah shine, ya Allah, ina so na yi kuka. Ya Allah, ka sa na yi kuka. A wani lokaci ina roƙon Allah, Allah ina so na yi kuka. Wani lokacin sai kuka ya zo min. Ban taɓa sanin cewa hawaye na kafewa ba, wallahi sai a rana. Na yi kuka a wannan lokacin wanda ina kuka ina cewa, ya Allah, me zan ce? Ya Allah, ina so in maka bayani amma ban san me zan ce ba. Magana ya min nauyi a bakina, ya Allah. Ya Allah, me zan ce? Allah, ina so in maka bayani, ina so in maka bayanin abin da yake faruwa, abin da aka min yanzu. Ya Allah, ina so in maka bayani amma na rasa me zan ce. Bakina ya min nauyi, ya Allah. Amma ya Allah, ai baka barci ko? Ka san me aka min? Ka san abin da aka min ko ya Allah? Allah, ka saka min, ka bi min hakkina. Ba akan hakkina ba aka zalunce ni.
Aka cuce ni, ne ba rabuwan ba ne shine ma zafin abun yanda aka musguna min, aka ci zarafina na ƴa mace, aka wulaƙanta ni, aka nuna min ni ba komai ba. Ya Allah, kana ganin su ko? Ka saka min abin da suka mun. A wannan lokacin ina kuka ina faɗa, zan iya ban yi ƙarya ba, zan iya cewa wallahi na yi kusan awa 3 a sujjada. Wani lokacin bacci ya ɗauke ni, to antina ta yi ta gaya wa mamana abin da ya faru. Mamana ta ce mini kar wanda ya je ya dame ni a bar ni, saboda ta sani in ina cikin irin yanayi irin ɓacin rai bana son irin mutum a kusa da ni. So ta ce zuwa gobe na san ƴata za ta dawo noma. Kar wanda ya dame ta, don Allah ki gaya ƙannenta ma kar wanda ya je ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ko zai tashe ta, a bar ta. A wannan lokacin na yi barci, zan iya ce maka sallan asuba ma sai kusan ƙarfe 1 na yi. Tashi na je sama, na je gurin mama na muka gaisa. A wannan lokacin ka san mutum in ina ƙirƙiro dariyan dole, ina ƙirƙiro abubuwa na dole dai wanda yana so ya nuna cewa shi yana farin ciki, dole a gane ka. A wannan lokacin mama na take ce min, "Hafsa, ba sai kin yi haka ba zan san kina farin ciki. Ki yi kuka kin ji." Na ce mata na yi kuka, hawaye baya zuba ma yanzu. To kukan me zan yi, hawaye ya ƙare mama. Mama ta ce, zan ce mama in baki labarin abin da aka mun. Mama ta ce, "Hafsa, ba sai kin faɗa abin da aka miki ba. An ci zarafin ki, ki yi haƙuri." But na yi curse ɗinsu a matsayina na uwa, a matsayina na wacce ni uwar wacce aka zalunta. Na yi cursing ɗinsu. In sha Allahu ba za su samu farin ciki ba. Kin ji ƴata? Abin da suka miki ba da hakkinki ba. In sha Allahu Allah zai saka miki abin da suka taru suka miki. Ki bar su su yi farin ciki, su yi murna yanzu. In sha Allahu wataran su suke kuka, ke kike farin ciki. Ba yanzu ke kike kuka wasu suna farin ciki. Ki bar su su yi, Allah na ganin komai sai zai rama miki. Kar ki sake ki ce za ki neme shi, ki yi blocking ɗinsa. Na ce mama ba zan yi blocking ɗin shi ba. Ta ce, "Hafsa, ki yi blocking ɗin shi. Sannan kuma kar in ƙara jin mai irin sunansa a cikin gidan nan. Duk wanda na ji ya faɗa mai irin sunan shi a cikin gidan nan sai ya ga worst ɗina." To a wannan lokacin mama ta sa ni duk hanyar da na san zan gan shi ko zan ji labarin shi, mama na ta sa na yi blocking hanyar. Na shiga damuwa na kwana 2 da yake mama na na min addu'a Allah ya sassauta min, nima ina wa kaina addu'a Allah ya sassauta min, sai kuma Allah ya karɓi addu'ata. Wallahi kafin sati na warware. Wanda wata ƙawata ma da ta shiga hali irin nawa ta kira ni tana kuka, ta ce, "Hafsa, me kika yi? Me kika yi? Kika yi overcoming abin da ya dame yaudaran da aka yi miki. Kin gani nan a na yi wata an yaudare ni, amma har yanzu ban daina kukan shi ba. Ke kuma yanzu sati guda kenan da aka yaudare ki, na ga sai walwala kike, kina ta videos kina farin ciki. Hafsa, me kika yi ni ma na yi?" Na ce mata wallahi ba abin da na yi, kawai just dai kawai ina roƙon Allah, Allah ya sassauta min, kuma Allah ya sassauta min. Ta ce na yi addu'an Allah ya sassauta min, Hafsa, abin ƙaruwa yake yi. Na ce ki yi imani kawai, ki yi imani. In kika yi imani Allah zai sassauta miki. In kina son ki cire shi za ki cire shi. Mutumin da zai zo ya zage ka, ya ce bai son ka, ya ce ma wai taimakon ka yake yi, yake rayuwa da kai. Wallahi tallahi in ka ce kana son shi ko za ka yi kuka a kan shi ko za ka damu a kan shi, to wallahi kai wallahi ka cika mahaukaci ma, ka cika dabba wanda ma bai san inda kanshi yake mai cika. Dabba ma ya fi shi muhimmanci. So zan iya ce maka gaskiya Allah ya isa na kawai, Allah ya bi min hakkina. Don an ci zalina ba a hakkina ba. An min abu, sun sa ex ɗina ya zage ni, ya ci zarafina ba hakkina ba. In sha Allahu abin da suka sa aka mun za a musu. Shi ma wanda ya yi in sha Allahu shi ma za a masa da yardar Ubangiji.
Amma misali shi wannan ex ɗin naki, wace irin abota ce kuma koyaushe suna tare da abokan kenan?
Eh, koyaushe suna tare gaskiya, don sabida a gidan shi suke. Shi ya sa ma ina jin basa son ya yi aure, sabida akwai abokanansa wanda suka taɓa ce min ba wai ni kaɗai Suka raba ni da shi ba, haka halinsu yake. In ya nemi mace da aure, sai sun raba shi da ita. So suna, I think, saboda suna zama a gidan shi, suna amfani da abubuwansa, suna amfani da motocin shi, suna amfani da kayan shi, agogunan shi, takalman shi, suna amfani da shi. To suna ganin in yayi aure a lot zai canzu, fitan daren da ake yi zai canzu, abubuwa dai zai canju dai wanda suke yi, wanda su ba su so haka ba. Kuma a gidan shi suke. Yau in ya ce zai aure, dole su bar mashi gida. To ba su so haka ba. So duk yarinyar da zai nema da aure, ina jin sai sun nema sun raba shi, tunda abokanansa akwai wanda suka ce min ba wai ni kaɗai suka taɓa rabawa ba. Don ba zan, in zan iya tunawa, akwai lokacin da abokin shi ya kira ni yake ban haƙuri abubuwan da ya faru, sai yake ce min wallahi tallahi na sha gaya masa ya daina rabuwa da 'yan mata akan abokanai. Ya ce kin ganni nan, ni ba abokin shi ba ne na jiki, amma ya taɓa rabuwa da budurwa a kaina, wanda na ce mishi wannan ba hali ba ne mai kyau, ka ringa fifita abokanai akan mace. Ba shi da kyau. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Budurwarka budurwarka ce, abokinka abokinka ne. Kar ka ba wa abokinka dama ya shiga rayuwar budurwarka. Kar ka ba wa budurwarka dama ta shiga rayuwar abokinka. Kowa da nashi hanyar, kowa da nashi mutuncin. Yace na sha gaya masa wannan baya ji. Don haka ni ma ba zan ƙara mashi wannan maganan ba. Ai shi yana da hankali. Ai shi ba yaro ba ne da kullum za a ringa mashi magana ɗaya. So kaga kenan hakan yana nufin kenan halinsa ne kenan yana shi halinsa ne ya ringa rabuwa da abokanai akan, sorry, ya ringa rabuwa da 'yan mata akan abokanai, wanda kuma abokanan suka gane haka suke amfani da haka, suke raba shi, su ma suke taya shi yake rabuwa da 'yan mata a kansu, wanda kuma ba abu ba ne mai kyau.
Shin me za ki ce kan tasirin abokanai a soyayya?
Gaskiya abin da zan iya cewa akan tasirin abokanai akan soyayya, gaskiya mutane da yawa suna jahilcin abun. Don wannan zan iya kiranshi jahilci da rashin sanin ya kamata da rashin sanin tunanin ɗan adam. Bayan da za a yi kai kana matured mutum, kana da iliminka, kana da tarbiyyanka, kai tsayayyen mutum ne, kai magidanci ne, a ce wai kai baka da abin kanka sai dai wai aboki ya maka. Kamar ex ɗin nan nawa da nake baka labari. Shi fa in abokinsa in ya ce zauna, billahillazi zama zai yi. In ya ce kar ka tashi, wallahi ba zai tashi ba. Abu kamar aikin asiri. Saboda akwai abokanan da suke wa abokanai asiri. To zan iya cewa ex ɗina yana ɗaya daga cikin wanda ya faɗa ibtila'in wani abokanan shi suka asirce shi. Don wannan sai aikin asiri. Bayan da za a yi mutum da hankalinsa magidanci yana da yarinya a ce wai sai abin da aboki ya yanke shi zai yi. Sai abin da aboki ya gaya masa shi zai yi. Ko yana so ko baya so haka zai yi shi don ya faranta wannan abokin nashi rai. Yanzu kamar misali kaga, ni ban yi faɗa da shi ba, ba cacan bakin da na yi da shi, lafiya ƙalau ko lafiya ƙalau nake da shi. Faɗa na yi da abokinsa, wanda kuma abokin ya ɗau wayansa ya yi blocking ɗina. Ba wai shi ne fa ya yi blocking ɗina ba, abokin ne ya ɗau wayan shi ex ɗin nawa ya yi blocking ɗina. Saboda ya nuna min iko da isa shi yake da shi ba ni ba. Shi yake da daman yanke hukunci a rayuwarsa ba ni ba. So kaga abokanai, ko in ce ba laifin abokanai ba ne, laifin wanda suke ba su dama ne suke musu rayuwa, suke, sorry, suke shigan musu rayuwa. Yanzu kamar ex ɗina, abokanansa har chat ɗinmu suna shiga. Ban isa in sirri da shi ba. Ban isa in yi irin abubuwan a ce irin abubuwan da 'yan mata, ko in ce sorry, sorry, abin da budurwa da saurayi suke yi, irin ture-ture, irin text hakan nan irin mai daɗi wanda tsakaninsu ne, sirrinsu ne. To kaga ban isa in yi ba saboda me yasa? Saboda suna ɗauka suna shiga suna gani. Saboda ni na san chat ɗin ex ɗina, na san yadda nake chat da shi. So akwai lokacin da zaka ga chat ya bambanta.
To na san da su nake yi. Wata rana za su ɗau waya su ringa chat da 'yan mata. To kaga irin wannan abun mentality ne a ce ma mutane su ringa barin abokanai suna rayuwa, suna musu rayuwa, ba su suke ba, su suke yanke musu rayuwa. Wannan babban jahilci ne. Sannan kuma za su zo su yi dana sani, babban dana sani ma. Saboda in ka ba wa aboki dama, aboki wallahi sai ya jefa ka jahannaman da ba za ka iya cire kanka ba. Bayan da za a yi aboki ya ringa yanke maka hukunci a rayuwarka, shi ba Allah ba ne. Ya za a yi ka bar wani aboki banza ya zo yana maka kasalanga a cikin rayuwarka, ya zo yana shishshige wa rayuwanka, yana shi sai abin da yake so shi za ka yi. A ce wai sai ya so ka kula wannan za ka kula, in ya ce kar ka kula wannan ba za ka kula ba. Kai kuma da yake kai jahili ne, baka da ilimi, ka tsaya kana biye wa abokin da shi kansa bai san ma me yake yi ba. Da shi ne ba zai yarda kai ka masa haka ba, amma shi zai so ya maka. So shawara na ga irin wa'annan mutanen, gaskiya su je su nema magani, don akwai taɓin hankali a cikin irin wannan lamarin. Bayan da za a yi mai hankali ya zauna ana control ɗin shi, babu, ba zai yiwu ba. Wanda ya isa ya control ɗinka shine babanka da iyayenka da kuma yayyenka. Aboki banza, haɗuwan bariki, ya zo yana control ɗinka, ko kuma kana zaune soloɓiyan namiji. Wallahi ni a gurina duk namijin da namiji yake control ɗinsa, wallahi ba namiji ba ne a gurina, ba namiji ba ne. So gaskiya mutane a gyara wannan abin. Yana, sai in ce wannan abin yana kawo rushewar aure, yana kawo rushewar soyayya. Abokanai mugaye ne. Wallahi, wallahi mutane da yawa ana raba su da samarinsu ba da saninsu ba, ba da kuma laifinsu ba. Kamar ni da nima ina ɗaya daga cikin wannan victim ɗin da nima an raba ni da saurayina ba tare da hakkina ba. Shi yasa kullum addu'a ta Allah ya saka min, Allah ya saka masa. Na kuma ni ba ta shi abokin ma nake ba, ta ex ɗina nake, saboda shi ya ba da dama abokanai suka shigo suka tarwatsa soyayyar mu, ya bari third party. Dama in ka ce za ka bar third party a rayuwarka, to ka shiga ukunka. Wallahi maza mu gyara. Sorry, maza ku gyara kai zance. Wallahi ku gyara. Wallahi, wallahi azabar Allah tana jiran duk wani munafiki, don wannan munafurci ne. In dai za ka raba aure, ka raba soyayya, ka cika babban munafiki, kuma Allah ya raba mu da munafukai.
To misali, a lokacin da kuke soyayya, kin yi ƙoƙari cewa a ga iyaye sun shiga tsakani?
To, da yake mutum mugun ice, mutum wanda ya zo ne daman da salon yaudara, ai ba zai so iyaye su shiga ciki ba. Na so iyaye su shiga ciki, sai ya dinga nuna min excuse da yake ya rabu da matar shi, sai yake ce mun bari ya sasanta da matar shi saboda family shi sun ce ya maida matarsa tunda ta riga da ta haihu da shi, ko don darajar ƴarta ya maida ita. So excuse ɗin shi kenan, yana so ya gama case ɗin tsohuwar matarsa tukuna sai a ɗauko nawa. Ni dai ta fanni na har na gaji, na sanar da iyaye na abin da ake ciki. A lokacin da na sanar da mahaifiyata ga wanda nake so, mahaifiyata gaskiya ba ta nuna yardanta ba, sabida ta ce ita ba za ta ba da sa hannunta za a yi wannan auren ba, sabida sana'ar shi bai mata ba. Ba ta son irin sana'ar shi. Ba wai mutum ake ƙi ba. Ka san wani ana ƙin sana'ar shi, wani ana ƙin halinsa. Ta ce hali kan tana ji ana faɗa hali mai kyau, but sana'ar shi gaskiya ba ta ƙaunar sana'ar shi. Wanda da ƙyar na samu na yi sati kusan 2 ina lallaɓa mamana, mamana ta amince, wanda na san zan yi yaƙi, akwai yaƙi a gabana, wanda na samu na shawo kan mahaifiyata wanda za ta taya ni wannan yaƙin. Har ta samu na ce don Allah mama ki gaya wa daddy halin da ake ciki, sabida abin ya zo min da sauƙi, wanda ko yau ya ce zai iya turowa ba zai fuskanci wahala ba. Wanda na san in ya zo neman auren zai fuskanci tsangwama, zai fuskanci abubuwa masu zafi, wanda zai iya cewa ma ya bar auren saboda zafin abun.
In kuma har yana sona tsakanin da Allah, duk zafin abin zai daure ya ga har ya mallake ni. So duk wani mai saurayi, ni mai soyayya, soyayya daɗi, duk wahalar da zai samu, duk ƙazafin, sorry, duk irin wahalhalun da zai samu gurin neman aurena da na ɗauka wa kaina. Saboda zan iya ce maka da mahaifiyata ta gaya wa babana ga wanda nake so, mahaifina sai da ya sati 3 baya amsa gaisuwa na, wanda sannan kuma ya ce in na ga na aure wannan sai in bayan ransa. Wanda na yi sha fama sosai, wanda kafin mahaifina ya yadda sai da ya zamto ina haɗa mahaifina da na gaba da shi, wanda abin da ban taɓa yi ba na yi, ya zamto bana iya shiga cikin 'yan uwa saboda shi in na shiga zagi, hantara. Na yi facing a lot because of wannan kayan da na ce ina so. Na ga tsangwama sosai, wanda har nake cewa, akwai lokacin da na ce wa ƙanwata, "Oh, da saurayina, da in ya zo haka zai samu wannan tsangwama, gwanda da aka ɗau tsangwaman aka ɗaura mini da a ɗaura masa. Tsangwaman ya yi yawa, yana da wahala, akwai zafi." Na ce bari in ɗauke tsangwamar shi, in ya zo kawai na gyara mai hanya. Ashe ya ce ki ta haukanki, ki ta haukanki, zan yi maganinki. So gaskiya yaudara akwai zafi. Wallahi yaudara akwai zafi. Akwai ciwo sosai. Yana da wahalar ɗauka, yana da wahalar riƙewa, yana da wahalar bari. Kai. So wanda har mahaifina ya bani dama lokaci guda, mahaifina ya ga irin tsangwaman da na shiga, ya ga irin tashin hankalin da na shiga, ya ga irin yanayina. Ya ce min, "Hafsat, akan wannan yaron kika mai da rayuwarki haka, kika lalace, kika daina walwala. To ni ina son ki in ke ba kya son kanki. Ba dai shi ba ne? Ki je ki ce ya zo." A wani lokacin na so in haɗu da shi muyi magana, bai ban fuska ba. Na mai voice note, na gaya mashi a halin da ake ciki, ya buɗe ya gani ya ƙi ban amsa. Wanda zan iya ce maka duk halin da na shiga ta dalilin shi bai sani ba, abokanansa guda biyu ne kaɗai suka sani, wanda su ma sun ban shawara don Allah kan na gaya masa, in riƙe a kaina, iya kaina kawai in bar shi daga ni sai su, kar in gaya masa wahalan da na shiga dalilinsa, tsangwaman da na shiga dalilinsa na ina son shi, da irin kuma mahaifina yanda ya ƙaurace mani, ya daina karɓar gaisuwa na, duk dalilin na ce ina son shi. So ko da wannan na barsa, Allah ba zai bar shi ba. Ko da wannan haɗin da na shiga, wallahi Allah ba zai barsa ba. Allah zai bi min kaduna. Allah ya san an ci zarafina, Allah ya san sun wulaƙanta ni, Allah ya san an min sharri, an hukunta ni akan abin da ban yi ba. Insha Allahu kowa zai gani a ƙwaryarsa. Ai Allah ba na mutum ɗaya ba ne, Allah na kowa ne.
Me yake tsaya miki a rai kan rabuwarku?
Abin da yake tsaya min a rai kan rabuwana da shi shine ya ɗauki zigi. Wanda lokacin da muka fara soyayya da shi, ya ce mini, "Hafsat, kar ki ɗauki zigi, duk abin da za a gaya miki a kaina, kar ki ji shakkan ki zo ki same ni, ki tinkare ni da magana. Ni kuma in na yi zan miki alƙawari zan gaya miki na yi, in ban yi ba zan miki alƙawari ban yi ba." Muka sa soyayyar mu a kar mu yi wa junanmu ƙarya, mu faɗa wa junanmu gaskiya, sannan kuma duk ya ɗacin abu, duk ya munin abu, mu tunkari junanmu da wannan abun. Wannan shi ne ya fara sa mana wannan abun a zukatanmu. So sai ya kasance yana da fuska biyu. Mutum ne wanda yake da shakkan abokanai, mutum ne wanda yake da tsoron abokanai.
Yana ganin kamar in ba abokanai ba zai iya rayuwa ba. Yana ganin kamar abokanansa su ne future sa. Su ne yana ganin kaman in ba abokanai ba zai zama wani abu a rayuwa ba. In ba abokanai ba zai iya shiga cikin jama'a ba. In ba abokanai ba zai iya mu'amala da mutane ba. Shi kamar zan iya ce ka san a misali a ce takarda da biro. Bayan da za a yi ka sayi takarda ba ka sayi biro ba. To haka ya maida abokanai. Shi takarda su ne bironsa. Bayan da za a yi ya je guri ba tare da abokanai ba. So shi ya ɗauki abokin life partner ɗinsa akan mace. Ina jin da ace Allah ma ya yi wahayi namiji ya auri namiji, ina jin shi abokanansa zai aura, ba zai ma kula da mace ba. So abin da yi min zafi shine wanda in na tuna har yanzu yana min ciwo, yana min zafi. Ni ba wai rabuwa na da shi ba ne zafin abun. Yaudara kuma yau aka fara, mu ma muna yaudara. So yaudara normal abu ne, zan iya ce maka kamar cin abinci ne. So ba yaudaran da ya mun ba ne zafin shi. Zafin abun shine yanda yake da fuska biyu da kuma yanda kuma ya ci zarafi na, wanda ko a bacci nake aka tashi ni aka ce min wane kaza yana cin zarafin ƴa mace, zan ce ƙarya ne. Saboda in ban manta ba akwai wata yarinya da taɓa ta mai text tana son shi. Ta ji labari mutum ne mai girmama mace, yana girmama mace, baya bari a wulaƙanta mace, baya bari ko mace ta yi kuka. Mutum ne wanda a rayuwarsa yana son ya ga mace tana farin ciki. A lokacin da ta mai text ta ce, "Dan darajan soyayyar da kake wa mata ka kula ni. Dan darajan soyayyar da yake tsakaninka da mace ba ka so ka ga ta yi kuka, ta shiga damuwa, ka kula ni." To kaga har in mace za ta roƙi namiji da wannan kalaman, to ka san mutum ba ƙaramin biyayya yake wa mace ba, ba ƙaramin kuma daraja mace yake yi ba. But shi na yi mamaki yanda ya musguna mun, ya wulaƙanta ni a cikin abokanansa don ya nuna wa abokanansa su ne da power. Ya tozarta ni, ya ci mutunci na, ni shine abin da ya dame ni, ya ci min tuwo a ƙwarya. Wanda har yau har gobe in na tuna shi yana min zafi, yana min ciwo, ji nake yi kamar in cire raina in ajiye shi a gefe. Wallahi da Allah zai yi wahayi yau ya ce kowane bawansa ya faɗa me yake so a goge mai ko a cire mai, abin da zan fara faɗa shine, ya Allah, ka goge mani rayuwar da na yi da wannan mutumin, sannan kuma ka cire min zuciyata ka canja min wani, saboda na riga da na sa wannan la'anannen mutum a zuciyana. Dan ni mutumin da zai wulaƙanta mace la'anannen mutum ne a gurina.
Yanzu idan wannan tsohon saurayin naki ya nemi ku dawo ku ci gaba da soyayya, shin a shirye kike da za ki gan shi a zahiri gaba da gaba?
Gaskiya ba zan shirya da shi ba. Sabida duk wanda ya zo ya ce yana son ka, sorry, duk wanda ya zo ya ce bai son ka da rana, ya zo da dare ya ce yana son ka, ni ba Bahaushiya bane, sorry, ban san ko Hausa na ya hau kai ba, to wannan ba so ba ne. Ba zai yiwu ya zo ya kunce min zani a kasuwa sannan kuma ya zo daga baya ya ce zai ɗaura min ba. Ya bar ni in sha kunya na kawai. Ya fi min. Na gwammace in ji kunya da ya ɗaura min zanin da ya kunce mini. So gaskiya ba zan amince da komawa ta da shi ba, sabida wani dalili. Dalilin shine mutum ne mai fuska biyu, mutum ne wanda yake bauta wa abokanai, mutum ne wanda abokanai suka asirce, yake under control na abokanai, wanda auren irin wa'annan ma hatsari ne. Saboda in ka auri irin wa'annan ma, har in ma sun bari ka shiga kenan. Har in ka auri irin wa'annan, to billahi lazi matallahi abinci ma su ne za su faɗa wanda za a ringa girkawa a gidan. Shi ne da mata, shi ne da sunan ya auri mace, amma su ne za su ringa control na gidan shi da matar. Suna control ɗin shi, suna control ɗin gidansa, sannan kuma suna control ɗin matarsa. Su ne za su ringa cewa je ka ɗakin matarka, su za su cewa yau kar ka je ɗakin matarka, sai abin da suka faɗa. To auren irin wa'annan hatsari ne, hatsari ne sosai.
Kuma jahilci ne. Mutum mai ilimi, mai basira, mai tunani ba zai aure irin wa'annan mutanen ba. Gaskiya na haƙura da shi, ko shine autan maza, ko shine ɗan gwal, ko da namiji sun ƙare a duniya ba namijin da mutum zai aura, to wallahi tallahi na ƙwammace in koma ga mahaliccina a haka da in auri irinsa. Na haƙura da shi. Sannan kuma in na kalle shi face to face, gaskiya ba zan iya ce maka zan iya magana da shi ba. Ko da ya mun magana ba zan iya amsa mashi ba, saboda in na ce zan amsa mashi, mummunar kalma ce za ta fito a bakina, wanda kuma ban son haka. Ban son shi maƙiyi ba ka nuna masa hanyar sara. Ka bar shi shi da kansa ya nema inda zai sare ka. So gaskiya ba zan ma bari ma mu haɗu ba. Allah ma ba zai ma taɓa bari mu haɗu ba in sha Allahu. Ni da shi kuma har duniya ta naɗe. Ya yi kudu, na yi yamma. Kuma bana fata ko a ƙiyama Allah ya haɗa ni da shi. But ya zama dole mu haɗu da shi sabida abin da ya mun, za mu tsaya da shi a gaban Allah ya maimaita, sannan kuma a saka masa bidiyo ɗin ƙazafin da aka man da sharrin da aka man da munafurci da aka man, wanda ya zauna ya kalla ya tabbatar da cewa ya yi babban kuskure a rayuwarsa. Kuskuren da kuma lokaci ya ƙure mai da zai ce zai gyara. Yanzu shi yana ganin kamar ni ce munafuka, ni ina son raba shi da abokanansa, bai san kuma abokanansa ne munafukai. Kuma ina tabbatar masa da cewa abokanansa nan sai sun sa ya shiga uku. Abokanai dai irin wa'annan da irinsu wallahi gwanda ka zauna ba aboki. Abokanai irin wa'annan billahi lazi summa tallahi halaka suke saka. Yau da za a ce a mutu, a mutu gabaki ɗaya a yi tashin ƙiyama, su za su wuce aljanna, shi kuma bai da abu guda ɗaya wanda zai cika ya hau kan mizanin ladansa a ce har ya shiga aljanna. Wallahi billahi lazi summa tallahi da yake bauta musu, in suka zo wucewa wallahi in ya ce bawan Allah wane kaza taimake ni da abu kaza, billahi lazi ba wanda zai kalle shi ya fasa, ba wanda zai bashi. Za su ce ma ina na san ka, na san ka. To gaskiya maza da yawa suna tafka babban kuskure ta gurin yadda da abokanai, but Allah shine masani. Allah ya saka duk wanda aka zalunta. Har in ni na zalunce su, ina musu addu'an Allah ya saka musu da gaggawa. Amma in kuma ni suka cuta, ya Allah ga bayinka nan sun zalunce ni, sun cuce ni, sun min ƙazafi, sun wulaƙanta ni, sun tozarta ni, sun ci mutuncina, mutuncina wanda zan iya cewa ya kai ga har yanzu maza ina musu kuɗin goro guda ɗaya. Bana so ma ni yanzu soyayya ma ni ba ta ma kaina. Wallahi shi ya jawo gabaki ɗaya na ma tsana kaina, na tsana kaina. Mutum ma ni yanzu in ya zo ya ce yana so na, ji nake kamar in ɗauka in yanka shi saboda ji nake kamar bai da amfani ma. Shi ma yaudara ta ya zo ya yi. To Allah ya saka wanda aka zalunta.
Daga ƙarshe wace shawara za ki ba wa masoya?
Gaskiya shawarar da zan ba masoya shine, mace da farko dai mace zan fara yi da ita. Kar ki ba namiji yadda 100%. A cikin 100 ki ba shi kaman 10. In ya so in kuka yi aure, shi ma in kuka yi aure ki bari sai kun yi kaman shekara 2 za ki iya ba shi 50. A kaɗan kaɗan kuna shekara ɗaya ki ƙara mashi wani, kuna shekara ki ƙara mai wani. To in kika ce za ki ba namiji yadda, za ki sha baƙar wahala. Saboda zamanin da muke ciki a yanzu maza suna amfani da son da muke musu, suna musguna mana, suna cin zalinmu, suna ɗaukan mu mara hankali, suna ɗaukan mu dabbobi, suna ɗaukan mu kamar irin ba mu san ciwon kanmu ba. Dan kawai muna son su. Suna ganin in ba su ba za mu yi rayuwa ba, suna ganin in ba soyayyarsu za mu iya mutuwa ko za mu iya wulaƙanta. Sannan kuma shawara na ga maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Azabar Allah tana da wahala, azabar Allah wallahi ta gaskiya ce.
Wallahi, wallahi azabar Allah ta gaskiya ce. Ba zai yiwu ka zo ka yaudari 'yar mutane ba ka ce kuma Allah ba zai saka mata ba. Ba zai yiwu ka zo ka ci zarafin 'ya mace ka ce Allah ba zai saka mata ba don kawai kuna soyayya. Soyayya babbar lamari ne wanda ko annabi shi kansa ya yi soyayya, soyayya mai tsaftace soyayya, soyayya mai daɗi ta kwanciyar hankali wanda kowa yana fatan ya samu ya yi koyi da irin soyayyar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga tunda har Annabi ya yi soyayya, to soyayya tana da babban falala, ta da babban mazauni a zukatan al'umma. Duk wanda ya wulaƙanta soyayya, Allah kadda ka bashi soyayya har ya mutu. Duk wanda ya ci zarafin soyayya, ya Allah ina roƙonka, ya Ubangiji Allah ka hana mashi soyayya, sannan kuma ka jarrabe shi da son wanda ya wulaƙanta kuma kar ya samu. Duk wanda ya yi mugunta da sanin shi, da gangan ya zo ya ci zarafin 'ya mace, ya ɓata mata lokaci, ya zo ya mata yaudara da gangan, ya Allah ka jarrabe shi da son wannan yarinyar kuma ya neme ta ya rasa. Ka ba wani Allah, shi kuma ka bar shi da ɗawainiya da santa har ya mutu a rayuwarsa. Ina jin wannan addu'o'in za mu fara muku, ina jin shi yasa za ku, I think shi zai sa ku fara shiga saisayinku. Don sabida abubuwan da kuke yi maza ya fara fita a misali, ya fara komawa abubuwan jahilai, abu wanda ko a da, ko a zamanin jahiliyya, billahi lazi ni ban taɓa jin an ba da labarin yaudara ba. But zamanin da muke ciki na yanzu, yaudara maza da suke, wallahi kafin mace ɗaya ki same ta ta yi yaudara, sai kin samu maza 10 wani za su yaudara 'ya mace. Daman wani da yaudara yake zuwa wurinki. In kana wani abu simple abu, ni da namiji ne, ni ke, ni fa na zo gurinki ne saboda buƙata kaza. Ba zan yi soyayya da ke ba, ba zan aure ki ba. Fine, in zan iya mu je. Wace kaza, ni fa na zo in aure ki ne. Fine, magana. To wannan abun yana masu nauyi su faɗa wa mace gaskiya abin da ya kawo su gurinki. Sai dai su yi amfani da ƙaryan aure su zo su samu biyan buƙatunsu kuma su yi gaba. Ya Allah, ina roƙonka don wannan wata mai tsarki, watan Ramadan. Ya Allah, ina roƙonka, duk ɗa namijin da ya ci zarafin 'ya mace, ya Allah ka jarrabe shi da son wannan yarinyar, sannan kuma ka hana masa. Duk wanda ya ci zarafin soyayya, ya musguna wa soyayya, ya ci amanan soyayya, ya Allah, har ya mutu kar ka ba shi soyayya. Sai dai ya ga wasu na yi, amma shi ba dai shi ba. Haka zai mutu ba soyayya, sai dai in ya gaji da zama, ya je a mishi auren dangi. Duk wanda ya wulaƙanta soyayya, Allah kadda ka haɗa shi da soyayya. Allah ka raba shi da soyayya. Inda hanyar mota take da hanyar jirgi take, ya Allah ka sa su zama haka.